Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cigaban sabon littafinmu mai suna Magen Kulu na marubuciya Hauwa'u Salisu, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Malam Bello, ɗora daga inda na tsaya. Malam Bello ya yi gyaran murya yana duban tarin mutanen da ke zaune tamkar a makaranta suna ɗaukan darasi ko kuma suna masallaci suna sauraron tafsiri. Ya girgiza kanshi ya ce, bayan jama'ar gari sun ji abin da ke faruwa, babu ruwan Hauwa Mai Ƙosai a al'amarin annobar da ta addabe su. Sai jikinsu ya yi sanyi. Nan take wasu suka dinga bayyana yadda suka dinga cutar da Hauwa sanda ba ta da lafiya tana kwance, suka dinga kwashe mata dukiya suna siyarwa. Abubuwa da dama suka aikata wa Hauwa, wanda rabi duk da taimakon mijinta Shafi'u Mai Rake suke aiwatarwa. Bayan an rufe babin Hauwa Mai Ƙosai kwata-kwata, sai bala'i ya yi ta cinnowa kala-kala, babu kama hannun yaro, wanda kowa ya shiga cikin taitayinsa domin yara jarirai suka yi ta mutuwa, ba ruwa ba abinci. Ba damar mutum ya fito cikin dare sai dai wani ba shi ba. Wata rana kwatsam sai ga ɗan bokan nan ya bayyana tsakiyar garin nan, ya dinga huro wata iska daga bakinsa wadda duk wanda ya shaƙe ta nan take cikinsa ke kumbura ya kwanta dama. Gari ya ruɗe da ihu, kowa na ta kanshi. A wannan rana yaron nan ya ɗauki fansar jinin mahaifinsa, ya kashe Sarki Yakubu kisan gilla. Tun daga lokacin sai da muka shafe wata 7 babu sarki, domin kowa ya tsorata da lamarin nan. Daga ƙarshe aka naɗa Waziri ya zama sarki, sai dai duk da haka babu ruwa babu abinci, haka jarirai ba sa tsayawa, ana haihuwarsu suke mutuwa. Babu irin neman maganin da sabon sarki bai yi ba, amma ba a dace ba. Dole aka ci gaba da rayuwa cike da matsatsi da wahala na tsawon shekaru. A haka har zamanin shi ma sabon sarki ya ƙare, ɗansa ya maye gurbin shi, wato sarkin da ke mulkinmu na yanzu, wanda shi ne ya kawo mana maslaha ta hanyar kawo mana Magen Kulu. Ya ce ita ce za ta zame mana katanga ga duk wani sharri ko bala'i da muke ciki. Bayan kwana guda da zuwan Magen Kulu, ruwa ya wadatu a garin nan kamar yadda kuka sani. Damina na zuwa mun samu amfanin gona sosai, wanda kuma cikin ikon Allah duk jariran da aka haifa yake tsayawa, bai mutuwa. Sai dai daga baya muka fara fahimtar Magen Kulu na mana ɗauki ɗaiɗai na tsoffin gari, wanda mun gane hakan ne ta hanyar duk tsohon da zai mutu yake ambatar sunan Magen Kulu. Yana rufe bakinsa sai aka ji wata iriyar mahaukaciyar dariya ta cika wajen. Zuwa can muryar fatalwar nan ta ci gaba da magana. Tabbas haka maganar take, amma ku tambayi sarkinku ya muka yi da shi, wane alƙawari ne ya yi mani, sannan ni da shi waye ya fara karya alƙawari. Haƙiƙa Hauwa Mai Ƙosai na tare da ku dare da rana, tana kare ku daga dukkan wani sharri ko mugun abu, amma tilas duk wanda ya zamani da ita sai ya mutu, ko da yaro ne sai ya mutu. Nan da nan mutanen gun suka fara haɗiye miyau da ƙyar, domin dai sun fahimci idan haka ne to tabbas za su rasa iyayensu kenan, tunda kakanni suka rasa da farko. Kai tsaye suka juya gun sarkin suna son jin labarin yadda aka yi ya haɗu da Magen Kulu da alƙawarin da ke tsakaninsu. Sarki ya zabura ya miƙe tsaye zai shige gida, don ba zai iya dubar mutanen shi ba ya bayyana musu yadda aka yi ya haɗu da Magen Kulu sam, domin hakan tonon asiri ne mai girma a gare shi wanda babu wanda ya san shi sai Shafi'u Mai Rake. Shi kuma yanzu haka ya tura shi uwa duniya. To ya kenan? Jama'a suka bi sarki da kallo yanda ka san a ranar suka fara ganin shi. Sarki kuwa bai ce ƙala ba, ya afka gidansa kai tsaye ya shige ɗakin sirrinsa ya rufe. Mutane suka yi ta kallon kallo suna mamakin abin da ya hana sarki ba su amsar tambayar Shin me ke faruwa ne da sarki? Akwai tarin abubuwan da sai yanzu suke tuna su game da sarkin wanda yake ba kowa mamaki, amma babu wanda ko sau ɗaya ya taɓa yin magana ko neman dalilin lamarin. Sarkin nasu mai suna Almu, ɗa ne ga marigayin tsohon sarki mai rasuwa, sai dai tun daga ranar da aka ce za a naɗa shi sarkin garin Zabuwa aka neme shi aka rasa sama ko ƙasa har na tsawon kwana 8 cif. Har an haƙura kwatsam aka wayi gari an gan shi kwance ƙofar fada yana barci. Washegarin ranar aka naɗa shi sarkin garin, sai dai ya zo da wasu sabbin tsare-tsare na mulki wanda ba kowa ya san da su ba. A tsarin da ya kawo, ya kawo dole duk ranar Lahadi kowane magidanci ya kai kaza ko zakara, sannan ranar Laraba babu wanda ya isa ya fita gidansa da an yi sallar magariba, sai dai kowa ya kulle gidansa ya nutsu, hatta sallar isha'i kowa a gidansa yake yin ta. Sannan an tabbatar da shi sarki bai zuwa masallaci tun da ya hau mulki, bai taɓa zuwa sallah ba, haka bai taɓa yin sadaka da sauran sarakunan ke yi ba. Dattawan garin suka sake duban juna suka ce kowa ya koma gidansa, zuwa anjima da yamma sai mu sake tattaunawa kan yadda za mu warware matsalar nan mai girma da ta tunkaro mu. A yanzu mun san cewa dole akwai wani abu a tattare da sarkinmu wanda ba shakka muna son sanin ko meye shi. Haka dai aka watse kowa jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Magen Kulu kuwa da Kulu sai suka zama hayaƙi suka fice ta bango suka nufi ɗakin da sarki ya shige. Yana zaune ya barbaza kayan tsibbinsa ta ko'ina yana ta dube-dubensa, hankalinsa ya tashi sosai domin bai tunanin da wuri zai samu matsala ba. Madubin tsafinsa yana wasu surutai ya ɗauki wani jan garin magani ya zuba kan madubin. Ya rintsa ido ya fara karanta wasu ɗalasman tsafi. Yana yi yana zuba garin maganin jikin madubin. Har har Mahadeb. Ita ce kalmar da yake ta ambata. Yana zuba maganin wata ƙara ta cika gun, sai ga haske ya cika ɗakin. Ta cikin madubin yake fitowa. A hankali ya buɗe ido yana wata dariya ta samun nasara. Wani mummunan mutum ya bayyana wanda a cikin jikinsa hasken ke fitowa, ya rusuna ya gaida sarkin. Munzabir, ka san kuwa asirinmu yana gab da tonuwa kuwa? Ko ka san Hauwa mai ƙosai ta lalata mana duk wani tsari namu? Shin ka san kuwa mutane yanzu hankalinsu ya dawo kaina? Tabbas a yau nake son kai duk yanda za ka yi mutanen garin nan su manta da maganar tambaya ta waye ni ko meye tsakanina da magen Kulu. Muzabbir ya rusuna alamar bin umarnin sarkin. Kulu ta bayyana tare da magenta cikin tsananin ɓacin rai da fusata. Nan take sarki ya zabura ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsa. Ke Hauwa, wai wace irin mara zuciya ce ke? Kin bauta wa mutanen garin nan amma duk a banza, kin cece su sau ba adadi amma a banza, kin musu halarci ƙarshe suka kashe ki. Shin ba za ki fice daga rayuwarsu ba? Ki sani tun kina da rai suke cutar ki, yanzu ba za ki bari na ɗauki fansa ba? Hauwa mai ƙosai ta kwashe da dariya ta ce, kai a tunaninka zan iya barin duk wanda ya san ko da sunana ne a raye cikin garin Zabuwa? Tabbas dole zan ɗauki fansa kamar yadda na fara, domin burina garin Zabuwa ya koma baki ɗaya fatale ke rayuwa a cikinsa, domin yadda suka maida ni fatalwa haka nake so su ma su koma fatale. Sarki Almu ya dubi Hauwa mai ƙosai a fusace ya ce, ba ki isa ba, tabbas kin yi kaɗan. Ki rusa min duk wani tsari na, don haka ki natsu ki san abin da kike tun kafin na ɗauki mataki a kanki. Shin kin san ma wai me kike cewa kuwa? Ta ya zan amince ki maida mutanen Zabuwa fatale bayan da su nake samu in aiwatar da duk wani ƙudurina? To ki sani a yanzu babu abin da ke min daɗi irin wannan karagar mulkin da nake sama. Don haka ki ɓace daga wannan garin kafin na yi fito na fito da ke. Dole zan ci gaba da zuba mulkina a garin nan son raina. Sannan da kaina zan ci gaba da takura musu, ina ƙuntata musu iya wa'adin da nake ganin ya kamata na ɗauka ina ɗaukar fansa. Hauwa mai ƙosai ta fashe da wata dariya wadda ba tantama ta mugunta ce, ta dubi Sarki Almu ta ce, bari dai na tuna maka waye kai, na ga ka manta, sannan na ƙara tuna maka wace ce Hauwa mai ƙosai.
Ina ga ba shakka za ka dawo hayyacinka. Ko ka manta kai ɗin ɗa ne ga Boka Samraj, kai ne ka sace Sarki Almu, ka ɓoye shi, ka bayyana da siffarsa, kana mulkin zalunci, kana takura wa mutanen garin nan tun shekarun baya. Ko ka manta kai ne ke turo duk wani bala'i da ke faruwa a garin Zabuwa? Ko ka manta kai ɗin matsafi ne wanda bai gaji sarauta ba ko a mafarki? To ka sani ba ka isa ka ja da ni ba, domin ni ba sa'ar wasanka ba ce sam. Dole ne ka cika burina na mayar da mutanen Zabuwa fatale, idan ba haka ba ruhina ba zai taɓa kwanciya cikin salama ba. Don haka iyakar abin da kai ya isa haka nan. Ka tarkata ka fice daga garin Zabuwa ko kai ma na maida ka fatalwa. Ga alama ran Sarki Almu ya gama ɓaci, don haka ya nuna aljanin da ya kira. Nan take aljanin ya nufi gun Hauwa Mai Ƙosai. Sai dai kafin ya isa, magen Kulu ta yi girgiza ta koma wata ƙatuwar halitta, ta wangama bakinta ta haɗiye shi. Abin da ya razana sarki kenan ya ɓace daga ɗakin. Jama'ar gari kuwa kowa abin duniya ya ishe shi. Duk wanda ya san ya yi zamani da Hauwa Mai Ƙosai sai koke-koke suke yi, suna ganin suna gab da barin duniyar. Suna gama sallar magariba suka haɗu ƙofar gidan Liman domin samun mafita kamar yadda suka ce ɗazu. Liman da duk ya fi su damuwa, domin shi har ƙosan Hauwa ya taɓa ci. Ya yi gyaran murya ya ce, gaskiya dole mu tashi tsaye, mu dage da addu'a, sannan mu tuba ga Allah kan abubuwan da muka aikata na saɓo. Ku sani Ubangiji ya ƙyale mu ne saboda mun shagala mun daina ibada yadda ya kamata. Mun ɗauki camfi mun yadda da shi, muna aikata tsubbu kamar ba musulmai ba. Tabbas mun aikata babban laifi, mun yi kuskure, mun cuci baiwar Allah wadda take tsaye a kanmu dare da rana tana ƙoƙarin kare mu daga sharrin mushriki ba dare ba rana, amma muka biye sharrin zuciya muka yi kisan kai har na rayuka biyu, domin ita kanta magen ai rai gare ta, sannan kiwonta lada ne mai girma. Don haka yau kowa ya ɗauki azumi da niyyar Allah ya mana maganin abin da yake faruwa, ya yafe mana kurakuranmu da muka aikata. Da wannan shawarar kowa ya watse suna jin sabon imani a ƙasan zuciyoyinsu. Sai dai ɓangaren magen Kulu ta tabbatar da babu mai ɗaukar azumi duk garin, domin ba za ta amince ba su tsira daga fansar da za ta ɗauka ba. Dole ku mace, dole ku zama fatale. Ita ce maganar da ke amsa amo ta ko'ina a cikin garin. Sarki Almu kuwa cikin wani tsohon daji ya bayyana, sai ga wata bukka ya kutsa kanshi cikinta, sai ga shi cikin wata babbar fada wadda take cike da kayan alatu masu kyau. An yi kwalliya da su ta ko'ina. Wani ɗaki da ba ƙofa ya nufa ya nuna, sai ga ƙofa ta samu. Ya shige ciki, sai ga Shafi'u Mai Rake kwance shamɓal yana barcin sihiri. Dariya ya kwashe da ita ya ƙara darawa ya dubi Shafi'u Mai Rake ya ce, haƙiƙa kai ne mutum na ƙarshe wanda zan amfani da shi gun karya lagon magen Kulu, domin duk tarin laifukan da kai ma Hauwa Mai Ƙosai kusan cikin neman inda kake take, wanda na san bai rasa alaƙa da auren da ke tsakaninku, sannan tana da tausayi tana da halarci, ku ne dai ba ku yi mata ba. Nan take ya hura mishi iskar bakinsa, sai kuwa jikinsa ya dinga fidda wani irin hayaƙi. Sai da hayaƙin ya fice duk Shafi'u Mai Rake ya tashi zaune yana zare ido. Daidai lokacin magen Kulu ta yi kuka mai firgitarwa wanda sai da mutanen garin suka toshe kunnuwansu suna ɓoyewa. Baki ɗaya garin ya kacame da kukan magen Kulu mara daɗin ji. Abu kamar wasa sai ga wasu manyan maguna farare suna fitowa daga ainifin kangon gidan Hauwa Mai Ƙosai sak magenta suna bankawa gidajen mutane suna ci gaba da kuka mai tada hankalin mai saurare. Domin duk juriya da jarumtakar ka ka ji yadda magunan ke kuka suna ambatar sunayen mutanen sai ka razana. Dole mutane suka shige ɗaki suka rufe, wasu da dama matansu suka kai su ɗakin. Tsabar tsorata sun kafe a inda suke. Ana cikin wannan tashin hankali na magunguna sai ga Sarki Almu ya bayyana tsakiyar gari.
Da ainifin siffarsa yana huro wani baƙin hayaƙi daga bakinsa. Duk magen da ta shaƙi hayaƙin nan take sai ta ɓace. Wata irin dariya ta cika garin, sai kuma duhu ya mamaye garin yanda ko tafin hannu mutum bai isa ya gani ba. Dole Sarki Almu ya fara ƙoƙarin kunna wutar sihiri, amma abin ya ci tura, don haka ya kwashe da dariya sosai ya ɗaga murya ya ce, "Hauwa mai ƙosai, kin yi kaɗan ki ja da ni domin na riga na sha gabanki. Ki sani yanzu haka ina tare da mijinki Shafi'u mai rake, wanda zan kashe shi a gabanki. Idan kin isa kin cika mai taƙama da ƙarfi da iko, yau ki hana ni kashe Shafi'u mai rake a gabanki." Tsit garin yayi, haske ya bayyana ko'ina tamkar dama ba a taɓa yin duhu ba. Lokuta kaɗan da suka shuɗe, Shafi'u mai rake ne tsaye cikin iska, wata igiya ta sarƙafe wuyansa, idanunsa rufe, ga alama ya sake komawa baccin sihiri. Karon farko da Hauwa mai ƙosai ta bayyana tare da magenta a cikin ainihin siffarta, hawaye ne ke zubowa daga cikin idanunta masu matuƙar zafi, domin idan suka ɗiga ƙasa har wani hayaƙi ke tashi don zafinsu. Tabbas Almu, a yau ka taɓo tsuliyar dodo. Tabbas dole na tabbatar da mummunan hukunci a kanka kafin na isa kan tsohon mijina. Ka sani na shafe shekaru da dama ina neman Shafi'u, ba don komai ba sai don ɗanɗana mishi baƙar izaya irin wadda ya ɗanɗana mini ni da mageta. Haƙiƙa zan zama mai cika alƙawarin da na ɗauka na cewa duk wanda ya ɓoye Shafi'u sai na kashe shi kafin na kashe Shafi'u mai rake mijina. Zuwa yanzu hawayen baƙin jini ke malala daga idanunta. Abin gwanin ban tsoro, cike da fusata ta nuna Shafi'u mai rake da yatsanta, sai kawai ya sauko ƙasa a hankali ya kwanta ƙasa ba numfashi. Da hanzari magen Kulu ta isa inda Shafi'u mai rake yake kwance ta fara lashe fuskarsa. Sai ga Shafi'u zaune yana zara ido yana ƙare ma Hauwa mai ƙosai da magenta kallo, baki buɗe. Sarki Almanu ya fusata da abin da Hauwa mai ƙosai ta yi, ya fasa uban ihu ya yi girgiza ya koma ƙaton gafiya. Magen Kulu ta yi girgiza ta koma ƙatuwar macijiya mai kawuna huɗu, ta nufe shi suka fara azababben faɗa na gaske, wanda kowa burinsa ya kashe ɗan uwan faɗansa. Hauwa mai ƙosai kuwa gun Shafi'u mai rake ta isa cikin kayan da suka kashe ta da su, tana zubar da hawayen baƙin ciki. Ya kai mijina, ka sani ban taɓa son ka ba ko daidai da sakan guda ba. Ba shakka babu ɗigon ƙaunarka a zuciyata tun fil azal. Ka sani a rayuwata soyayyar mutum guda ne malale a cikin jini da tsokar ruhi da jijiyar jikina. Tabbas Yarima Muhammad shine zaɓin rayuwata, zaɓin zuciyata. Amma saboda son zuciya tare da wani gurgun dalili kuka hana ni auren masoyina, kuka zama silar mutuwarsa. Tabbas kai ne mutum na biyu da na tsana a rayuwata Shafi'u. Kai ne wanda ko da yaushe nake kwana nake tashi da wutar fansar abin da ka aikata min. Yau ga ni ga ka, don haka sai ka yi ƙoƙari ka ƙwaci kanka domin tabbas yau za ka mutu Shafi'u. Yau zan kashe ka kamar yadda ka bi dare ka kashe min masoyi. Shin a tunaninka ban san kai ne ka kashe Yarima Muhammad ba? Ka yi kuskure domin tun fil azal magen Kulu aljana ce mai taimakon Hauwa mai ƙosai. Tun ranar da aka haife ni take tare da ni, don haka nake tsallake duk wani kaidi naka da na Sarki Yakubu. Abin da baka sani ba, ranar da ka ɗauki mageta a ranar ni na hana ta kashe ka, har ka tsira ka dawo gida bayan azabar da ka sha ta tsoron da ta dinga baka. Saboda haka yau zan cika burina domin a yau zan kashe ka na kashe kowa na garin Zabuwa, na maida kowa fatalwa kamar yadda kuka maida ni. Sai na sake rayuwa da Yarima Muhammad rayuwa irin ta masoya. Babu wanda bai jin abin da ke faruwa a ƙauyen domin dai faɗan ba na wasa ba ne. Haka da ƙatuwar murya Hauwa ke gaya ma Shafi'u maganar da take gaya mishi. Faɗa tsakanin sarki da magen Kulu kuwa ya dakata domin dai magen Kulu ta kama kan gafiyar ta riƙe gam a bakinta, sai wujijjiga ta take yi, jini sai zuba yake jikin gafiyar. Wata iriyar ƙara gafiyar ta yi jikinta ya saki. Sai ga ɗan boka kwance Ransa na niyyar ficewa daga jikinsa. Hauwa Mai Ƙosai ta cakumi wuyansa tana tambayar inda ya ɓoye Sarki Almu. Bai samu damar ba ta amsa ba, rai ya yi halinsa. Dariya ta kwashe da ita, nan take wata guguwa ta dinga ɗauko mutane daga inda suka ɓoye tana ajiye su a gaban Hauwa Mai Ƙosai. Sai da guguwar ta ɗauko kowa sai ta zama magen Kulu ta shige jikin Hauwa Mai Ƙosai ta lafe kamar yadda ta saba zamanin suna da rai. Na gaya muku daman dole ku amshi hukunci abin da kuka aikata da kanku gare ni. Ta nuna Shafi'u Mai Rake da hannunta, nan take iska ta yi sama da shi ta lume cikin sararin samaniya har ba mai iya hango ta. Ta ɓace ɓat da shi. Ba zato ba tsammani aka ji faɗowar Shafi'u Mai Rake daga sama tim. Nan take jikinsa ya dagargaje kamar garin ƙasa. Sai kawai iskar ta ci gaba da ɗaukar mutane tana sauko su daga sama suna macewa. Abin da ya ɗaga hankalin mutane kenan, suka ruɗe suka fara kiraye-kirayen sunan Ubangiji kyawawa suna neman taimako daga gare shi. Wata iriyar ƙara ta dinga fitowa daga maƙabartar garin sosai tana nufo inda Hauwa Mai Ƙosai da magenta ke ta kisan kai. Wani farin haske ya ratso wani tsohon kabari ya fito waje, ya nufi inda lamarin ke faruwa. Yana zuwa kai tsaye gun Hauwa Mai Ƙosai ya nufa, a hankali ya fara washewa, sai ga Yarima Muhammad tsaye gabanta fuskarsa ba alamar walwala. Hauwa Mai Ƙosai ta zabura don tsabar farin ciki za ta rungume shi, ya ja da baya cikin fusata ya fara magana. Ya ke masoyiyata, yaushe kika koyi munanan halaye marasa kyau da nagarta? Yaushe kika fara koyi da halayen mutane marasa imani? Masoyiyata, shin ba kin ɓace daga wannan duniyar ba, da babu komai cikinta sai tarin matsala da tashin hankali da haddasa rigima kala-kala ba? Shin ya ke masoyiyata ba za ki farin ciki ba? Sun kashe ki sun ɗauke miki zunubanki da dama ba? Tabbas ban ji daɗi ba da yanayin da na ganki ba masoyiyata. Baki ɗaya sai jikin Hauwa Mai Ƙosai ya yi sanyi ƙalau, sai ta ji kunyar haɗa ido take yi da Yarima Muhammad ɗin ma. Cikin sanyin murya ya dube ta ya ce, idan har da gaske kina so na, to daga yau kada ki sake fitowa daga kabarinki, ki koma ciki ki kwanta har illa masha Allahu. Ita ma cikin sanyin murya ta ce, tabbas ina son ka haka, sai yanzu na gane ban kyauta ba. Don haka na bi umarninka, daga yau ba zan sake jin motsin magen Kulu ba a garin. Daga yau ba za a sake jin motsin magen Kulu ba a garin Zabuwa da kewayenta insha Allah. A hankali ta zama farin hayaƙi ta nufi kangon gidanta, magenta na biye da ita suka shige ciki. Liman ya dubi Yarima Muhammad zai masa magana, kawai ya ga shi ma ya zama haske ya koma inda ya fito. Nan da nan jama'a suka yi ta murna suna godiya ga Allah da ya turo musu Yarima Muhammad ya cece su daga hannun magen Kulu. Sosai Liman ya yi musu wa'azi, ya tabbatar musu da zai aika sauran birane a nemo malaman Musulunci su zo Zabuwa su koya musu ibada da sauran abubuwan da suka wajaba a kan dukkan musulmi. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan gajeren labari mai suna Magen Kulu. Na fatan zai nishaɗantar da ku, na bar ku lafiya.